Bayanai sun nuna cewa Muslim, wanda yanzu haka yake da kimanin shekaru 18 kamar yadda aka bayyana, yana ƙasa da shekaru 3 aka fara yaƙi da ƙungiyar da babansa Muhammad Yusuf ya kafa, inda ya girma a yankin da ake gwabza yaƙi. Hotunan da aka samu bayan kama shi a ƙasar Chadi sun nuna wani saurayi ne siriri da ke sanye da kayan motsa jiki yana tsaye tare da wasu manya, kuma ya yi kama da mahaifinsa Muhammad Yusuf. Ba kowa ne ya san shi ba, musamman ganin yana amfani da wani suna ne, wato Abdulrahman Muhammad Abdullahi, domin batar da sawu. An fi sanin ɗan uwansa, wato Habib Yusuf, wanda aka fi sani da Abu Musab Albarnawi, wanda tsagin mayaƙan Boko Haram ISWAP suka yi masa mubaya'a, kuma ya taka rawa wajen kawo ƙarshen Abubakar Shekau da ya yi ƙaurin suna a yankin. Muslim ya samu horo da ƙwarewa a yaƙin sunkuru, kuma yana jagorantar wasu gungun kwamandoji da ke da haɗari wanda suka ƙware a kitsa hare-hare kan jami'an tsaro da gidajen kaso. Wannan kuma na nuna yadda sabbin jini ke ci gaba da shiga ƙungiyoyin masu gwagwarmaya da makamai da suka samo asali daga Boko Haram. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.